Sarautun da aka bani a Najeriya yau Allah kaddari har wajen Najeriya an ga irin ƙwazo wanda muke yi ma al'ummarmu, aka ga ya dace a zo nan gida a karrama ni. Wannan ba ƙaramin abu bane. Wannan tafiyayya da aka yi ƙarƙashin jagorancin Zarmakwai na Dosso, aka zo wannan babban birnin jihar aka karrama ni, wannan abu ya shiga cikin tarihi insha Allah. Kuma ina ƙara ba da tabbaci ga mutanenmu, mutane al'ummar jihar Kebbi, cewa ayyuka da muke yi na alheri, in Allah da za mu ci gaba. Kuma a wannan wurin an nemi wasu bukatoci da suka shafi Zabarma, kamar yadda wasu al'ummomi suke neman nasu bukatoci, kuma gwamnati na dubawa ta yi abin da ya dace. So na ba ku tabbacin cewa in Allah da za a duba wannan, domin yadda aka yi ma sauran al'ummomi kuma a yi muku naku. Wannan abun duka ba abubuwa ne masu wuya ba, ba wasu abubuwa ne masu matsalar yi ba, kuma in Allah da kamar yadda na faɗa za a yi. Ina ƙara gode ma Zarmakwai saboda ko a dube ka cikin al'umma, a zaƙulo ka, a baka sarauta, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Suna can amma suna kallon abin da an Najeriya, particularly Kebbi State, inda ta fi ko ina yawan Zabarmawa a Najeriya. Shiyasa magabata sun faɗa cewa da Najeriya da Nijar duk abu guda ake, kuma Allah ne ya zo ya haɗa Najeriya da Nijar, kuma ba wani mahaluki wanda zai iya raba wannan zumunci. Saboda haka muna godiya da wannan karimci da aka yi mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kuka baro gidajen kuka zo wannan babban birnin jiha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Da bakwai da sauran sarakuna, muna godiya, Allah saka da alheri. Madalla.